بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Asabar, daren 13 ga watan Shawwal, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1443 daidai, wanda daidai da 13 ga watan biyar shekara ta 2022. Wannan kuma in Allah da shi zai mana ƙasar na 22 cikin jirgin karatuka da ake gabatarwa daga cikin wani littafi albarka, littafin Riyadus Salihina na Imam Nawawi, Allah ya kanshi da rahama. Taken karatun kuma shine karatun hadisi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Idan ba manta muna cikin babu sabar, a inda muka karkare karatu kan hadisin wanda malamai suka mai suna hadisul gulam, hadisin da wani yaro basara ke tura shi ya koyo tsafi, amma daga nan sai ya buge da koyon karatun addinin musulunci, wanda ya sa ƙarshe kuma ya musulunta a har ya zama da'iya kuma. To mun ma gama da wannan hadisin, za mu tashi hadisin Anas ne yau insha Allah ta'ala, inda ma da cewa an Anas radiyallahu anhu qala marra an-nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam bi imra'atin tabki inda qabri فقال اتق الله واصبري, فقالت إليك عني فإنك لم تصب بمصيبتي ولم تعرفه. فقيل لها إنه النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم. فأتت باب النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم فلم تجد عنده بوابين, فقالت لم أعرفك. فقال إنما الصبر عند الصدمة الأولى، عند الصدمة الأولى. متفق عليه. مالك وان أنس بن مالك رضي الله عنه، أنس بن مالك الله قال ما سيدا يتي مر النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم، manzon Allah tsira da amincin Allah sabata a gare shi ya wuce bimra'atin da wata mata, ya wuce wata mata tabki inda kabarin, tana kuka a wajen wani kabari. Faqala, sai annabi ce da ita ittaqillaha wasbiri, ki ji tsoron Allah ki yi haƙuri. Faqalat ilayka anni, sai ta ce tafi ka bani waje, kashe wannan fanka, kashe ta. Sai wannan mata ta ce ilaika anni, ka dabu da tafi ka raburin, tafi ka bani waje. Fa innaka lam tusabbi musibati, abin da yasa kake cewa in shiru saboda masifar da ta shafe ni bata shafe ka ba ne. Lam tusabbi musibati, ba a shafe ka da irin masifar da aka shafe da ita ba ne. Amma sai da ce wannan magana walam ta'rifu, bata san fa manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam. Faqila laha, ashe suna can suna ganin ta, sai suka ce, aka ce da wannan mata din bayan wucewar manzon Allah, innahu annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai aka ce to aike wannan shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kaga wannan ashe matan musulma ce kenan, ko ba haka ba? Kuma amma bisa kaddara ko ba ta zuwa wa'azi masallaci ne ko da bata dai san manzon Allah ba a fuska.
Shi sa ta faɗa mai wannan magana wadda bata dace da matsayin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, bai dace a ga mai haka ba. Ba wai manzon Allah ba, duk mutum zai ga maka gaskiya maka wajibi bai dace ka ga mai haka ba, ballantana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To ta ji haka sai ta gane ta yi mene, ta ɗebo da faɗi, ta yi magana mara kyau, ko ba haka ba, a bisa kuskure. Amma kuskuren da ya shafi manzon Allah fa ba ko ne ake kyalewa ba. Shine fa'atat baban nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, sai ta zo ƙofar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, falam tajid indahu bawabina, bata sami masu tsaron ƙofar gida a wajen shi ba. Tana zuwa sallama ce ta shiga wajen manzon Allah, ba gateman, babu fadawa, ba su abin nan. Wanda yana cewa ke gidan manyan mutane, gidajen manyan mutane, al'adar Larabawa su ma ana sa mai kenan masu tsaron ƙofa, sai an baka izini ka shiga, ko baka ba. Wannan shine al'ada. Shi ce walam tajid da huwa wabina, bata samu waɗanda aka saba gani a gidan manyan mutane ba. Shi da samu karnuka, a sami abin nan suna tsaron abin da ɗin haka. Ba manzon Allah abu ne mai sauƙi gare shi irin wannan, da sauƙin hali irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qalat, ta ce da manzon Allah bayan ta shiga cewa, bayan ta mai sallama ya amsa kenan ko, ta ce lam a'arifka, ya manzon Allah kai haƙuri, ban san ka ba ne, shi sa na ga maka wannan magana. Kun fahimta? Kenan ta san abin da faɗa dai ba daidai ba ne, domin ina fatan fahimta, shi ta ce ta nemi a yafe mata wannan kuskuren nata. Fa qala, sai annabi ce da ita innamas sabru inda sadamatil ula, ai haƙuri kadai yana amfanin mai shi ne, shine innamas sabru yanfa'u sahibahu hina waqa inda sadamatil ula. Haƙuri yana amfanin mai shi ne a lokacin da abu ya faru karan farko, ba sai bayan ta jagwale ka gama ba da ka iya sanar ka ce ka yi haƙuri ba. Sanda masifa take tare da kai, kake jin ciwon abin, to a lokacin ne idan kai haƙuri ake baka ladan asabiruna. Amma abu ya fi ƙarfinka ne, ka rasa da kai kawai sai ka ce to ai haƙuri cinikin annabawa mun yi haƙuri, baka da lada. Innama sabaru inda as-sadamatul ula, haƙuri na amfani shine a lokacin karan farko. As-sadama shine lokacin da ya bigi mutum karan farko. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Bukhari Muslim fitar da wannan hadisi din. Wa fi riwayatin li Muslim, a tarwa ta Muslim ke cewa tabki ala sabila, tana kuka saboda wani yaron ta da ya rasu, wato wani ɗanta ne ya rasu ƙarami, ta je tana ta kuka. Ina fatan fahimta. Wannan kuma yana nuna mana halaccin mene ziyartar mata makabarta, domin mai annabi mata inkari a nan wajen kuka, ina fatan fahimta, amma ba ziyarar makabarta ba, kukan annabi mata inkari. Da haka ya halasta mata zai ziyara makabarta, kamar za mu zo mu je nan gaba insha Allah ta'ala. Wa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala yaqulu Allah ta'ala li 'abdi ma li 'abdi al-mu'min 'indi jazaa'un idza qabadtu safiyahu min ahli ad-dunya thumma ihtasaba illa al-janna, rawahu al-Bukhari. An samu daga Abu Hurairah, Allah ƙara masa yadda, ya ce annan nabiyyi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, kala ya ce yaqulu Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki yana cewa mali abdul mu'mini jazaa'un indi jazaa'un, bawa na mu'mini bai da wani sakamako a wajena. Mali abdi al-mu'mini indi jaza'un, bawa na mu'mini bai da wani sakamako a wajena. Idza qabattu safiyahu min ahli dunya, idan na anshi masoyin shi cikin mutanen da ke wanzuwa a duniya, cikin wanda ya fi mai ɗasawa, ɗa ko uba ko uwa ko menene da haka, safi wanda kake ɗasawa musamman yaya, sun mata saba, sannan wannan mutumi ya nemi sakamakon musifarsa a wajen Allah, shine ihtisab, illa aljanna, Allah ce to bai da sakamako sai aljanna. Kun fahimta?
Idan Allah ya kaddara maka mutuwa cikin wani kusa da kai wanda ka fi jin shi a duniya, sai Allah ya shi ya zama ya rasu, ka haƙura, ka ɗauki dangana, ka mai da lamarin wajen Allah, tare da kana son cewa Allah zai baka lada akan abun, to ba wai lada za a lissafa a baka ba, aljanna shine sakamakon wannan haƙuri din. Ina ba ta fahimci wannan abun. Wannan hadisi shi ma rawahu Bukhari, Imam Bukhari to wannan hadisi din. Wa an Aisha radiyallahu anha, daga shi Allah ƙara mata yarda, annaha sa'alat Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, lalle ta Aisha ta tambayi manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, an ta'un, game da annoba. Fa akhbaraha, sai annabi ba ta labari, annahu kana azaban yab'athuhu Allah ta'ala ala man yasha, cewa ai annoba azaba ce Allah madaukakin sarki ke aiko ta akan waɗanda ya so. In kaga ana annoba a gari, ko ta azaba ce Allah ya ga dama ya jeho, ko da ku mu'mine ne Allah ga dama sai ya jarabce ku da annoba. Ballantana fasikai sai Allah ya jarabce su da mene? Da annoba. Allah samu dace. Faja'alahu Allah ta'ala rahmatan lil mu'minina, sai Allah madaukakin sarki ya sanya wannan annobar ta zama rahama ga mu'minan da ke cikin wannan annobar. Falaysa min 'abdin yaqaw fi ta'un, babu wani bawa da zai fada cikin annoba, ya wayi gari garinsa ana annoba kenan, shine falaysa min 'abdin yaqaw fi ta'un, ba wani bawa da zai fada cikin annoba, fayamkuthu fi baladihi sabiran muhtasiba, ya zauna a garinsu yana mai haƙuri, yana mai neman ladan wannan masifa ta dadanno masu. Ya'lamu annahu la yusibuhu illa ma kataba Allahu lahu, yana kuma da sanayyar cewa ba abin da zai same sai abin da Allah ne ya rubuta masa. Illa kan lahu mislu ajri shahid, face wannan mutum yana da irin ladan shahidi. Wato in ya mutu yayi shahada, kamar da wasu da suka faɗa a ta'un shahadatin, to shi wanda ake annoba a ƙasar su bai mutu ba, ya haƙura ya zauna yana san cewa Allah ke ƙaddara komai, to kawai shi ma za a ba shi ladan shahidi ne. Annobar ta zo ta wuce, amma yana da ladan shahada. Kaga inda annoba da gaske ne, corona a ce gaskiya ce, a kuna dariya ne ko baka ba? Da a ce corona gaskiya ce, aka ga mu da mun more duk shahada za mu samu ladan shahidai kenan. To amma malam a wajen Allah ba wa Allah burin burin. In annoba ce shi Allah ya sani, in ba ita ce ba Allah shi ya sani. Ina fatan fahimta. Amma ta fi kama dai da wasan kwaikwayo, ko ba haka ba ne ba? Kuma tana nan ana ta mata campaign, BBC na mata campaign, VOA na mata campaign, gidajen jaridu yanzu an fasa forcing din mutane su yi, amma ana ta kaɗa mata campaign kuma tana amsuwa. Mutane suna ta zuwa ana masa addu'a rigakafin corona, musamman ƙauyuka. A bariki dai ba ta da ci sosai, amma ƙauyuka wanda shine manba'ul abin nan birni, wato nan ne source birane, duk birni ga cika daga ƙauye yake samun tumbatsarsa. Suna na ana ta musu wannan corona din. Ina fatan fahimta. Sannan shi musulmi ya zai mu'amala da corona ma inda gaskiya ce? Kaji abin da na faɗa, fa yaj'aluhu Allahu rahmatan lil mu'minina lil mu'min. In ma ta zo ita annoba mecece, rahama ce ga mu'mini. Dan me na tada hankali? Shi sa tun a lokacin ga ta faɗa, wai me na tada hankali akan corona? Me ya kawo a rikice, a rufe masallatai, a rufe kasuwanni, a rufe asibitoci, a rufe ta makarantu, komai me ya kawo haka? Saboda annoba. Ba dai su banta pandemic ba, ko ta wuce wannan abin ne? Iyakarta annoba. Ba mai zafi za a ce wajen sai a kukkulle wurare haka kawai aka jefa misali masifar da annoba ba ta su jefa su a cikinta ba. Saboda mu musulmai, in ma ta zo rahama ce a gare mu, in ma ta zo, in ma ɗayan biyu ne, ko dai ka mutu sakamakonta, kai bature, kai da ka mutu sakamakonta kai ne kai asara. Amma mu musulmi idan annoba ta kashe mu, shahada ce gare mu, aljanna za mu tafi.
Idan kuma ta zo ta gama walagiyinta ta tafi, muka rayu disam dai ladan shahada za mu samu. To dan Allah jama'a mu kalla me zai damu musulmi akan wannan lamari din. To amma abin da baka waki, malaman fada da muke da su a Najeriya, malam fada da muke da su, su suka fi yawa, kuma su ake jin murisa, ake jin suna su authority ne. Haka sun ga ba gwamnati fatawa suka daure ƙarya gindi cewa duk a daina zuwa masallatai, a rufe masallatai, khamsu salatu wasu ka ce kar ayi a gida ma kai da matarka sai ku dan social distance. Kai, man taɓa ganin ƙaryar da ta samu ansuwa irin wannan ƙaryar ba. Aka kashe mata mahaukatan kuɗi kuma. Amma wannan sai zama darsa gare ku ku musulmi, goban za a iya sake biyowa ta wani ramin kuma a sare ku? Ko gobe za a iya liko a ce za a ƙara muku wata magana banza irin wannan, a rufe muku masallatai, hana ko islamiyya da sauransu. Mu da ban mai dai ga mana lafiyar mu lau, alhamdulillah. Ko mun ta zo in ma mu mutu oho, in ma gaske ce fa. Allah shi kyauta. So shi musulmi kun gane da mu'amala ko me zai yi, za mu kanta ajaban li amru mu'mini ne, wallahu almusta'an. Kun fahimci wannan hadisin da kyau? Wa an Anas radiyallahu anhu qala sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, daga Anas dan Malik Allah kara masa da ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allah azza wa jalla qala, lalle Allah mabuwayi mai girma ya ce, a izabtalaitu abdi bi habibataihi, idan na jarabci bawana da masoyansa guda biyu, ba ana nufin matanka guda biyu da ka aura ba, ko ƴan matanka friends ɗinka na school ba, ina fatan fahimta, ko bestie ko ba su bestie ake magana ba. Yawwa, ana magana da mutum habibataihi ana nufin idanuwansa, saboda kowa na sa idanunsa. To Allah ce dan na jarabce ka da idanu na sa maka makanta, fasabara, sai wannan bawan yi haƙura. Me haƙurin da to dama zai in Allah ya ɗauke, me haƙurin kenan? Shine sanin Allah ya jarabce da wannan, kuma yana fatan Allah ba shi lada, shine ma'anar fasabara din. Amma ko ya faɗan ba za su dawo ba. Sai annabi ya ce awwadahu Allahu minhum aljanna, Allah madaukakin sarki zai masanya masa madadin sa ya bashi aljanna. Awwadahu Allah, at-ta'wil shine canza, musanya, change. Allah zai masanya masa aljanna madadin wayannan idanu guda biyu da rasa. Sai mai fasara ce yuridu ainihi, abin da yake nufi da habibatai da ya zo a hadisin ana nufin idanuwansa guda biyu. Wannan hadisi rawahu Bukhari, Imam Bukhari ta wannan hadisi din. Wa an Ata bin Abi Rabah qala, daga Ata dan Abi Rabah Allah qarab ya ce cewa qala qala ibn Abbas radiyallahu anhuma, Abdullah dan Abbas Allah ƙara masa da ya ce da ni, ala urika mar'atan min ahli janna, kai Ata'u bana nuna maka wata mata yar aljanna ce ba, mu sahabbai mun san cewa wani yar aljanna ce. Wa qultu bala, sai nace ƙwarai ko ina son ga yar aljanna. Qala, sai ce hadi mar'atu sauda, wacce bakan matar, wacce matar baka kan ce bakan mata ta ɗauki ko to wacce matar baka, ina fatan fahimta. Sai nuna mai kenan ga ta can halata wuce ne, sai kaga wacce matar baka to ai aljanna ce. Atatin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam fa qalat, ta zo wajen manzon Allah ya da aminci Allah su tabbata a gare shi, sai ta ce inni usra'u, wato ana bige ni, shine inni usra'u, lalle ni ana bige ni. Asar shine farfadiya, shine wanda suke cuta aljanu haka, za ga suna faɗuwa, kaga suna fidda kumallo, miyau na zuba, ko kuma mutum ya kankan ya kadanda ne haka. To shine cewa manzon Allah tana samun wannan matsala. Wa inni atakashafu, tace kuma lalle ita tana yin tsiraici, shine atakashaf, tana yin tsiraicin hakan ya faru. Fada Allah ta'ala li, tace manzon Allah ka roƙa mani Allah. Qala annabi sai ce da ita in shi ita sabarti walakil janna, in kin so ki gane jarabawa ce ki haƙura, ki haƙuri, amma kina da aljanna madadin haka din. Wa in shi idan kuma kin so da autullah ta'ala an yi afiyaki, an roƙi Allah Maɗaukakin sarki ya baki lafiya. Faƙal, sai mata ta ce asbiru, ya manzo Allah na haƙura. Faƙal, sai ce to sai dai fa inni atakashaf, ina yin tsiraici.
Wannan kuma kaga bayan da mutum zai haƙuri, musamman ya mace. Fada Allah Allah atakashafa, tace ka roƙa min Allah kada tsiraici. Fada alaha, sai manzo Allah mata addu'a cewa in abin ya faru da ita to kada aka ta tsiraici din. Shikenan kuma Allah ya sa addu'a manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ina fatan fahimta. Wani cutar ma za ga rahama ce ga mutum abin nan, ko ba haka ba? Wani Abi Abdurrahman Abdullah dan Mas'ud ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala kani anzuru ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yahki nabi min al-anbiya. Daga baban Abdurrahman Abdullah dan Mas'ud, Allah ƙara masa da ce ka anni anzuru ila rasulillah, yanzu haka da nake baku hadisin nan shi dan Mas'ud kenan, a ido na ina ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kaman gashi na ido na kaman talabijin. Ya haki nabi min al-anbiya, yana haikato labarin wani annabi cikin taron annabawa salawatullahi wa salamuhu alaihim, tsira da amincin Allah ya tabbata a gare su. Haka ake gawa annabawa. Mu musulmai duka muna girmama annabawa. Amana rasulu ma unzila ilaihi min rabbi wal mu'minu kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Sai Allah ce mene? La nufarriqu baina ahadin min rusuli. Dukkan annabawa muna girmama su, tun daga kan annabi Adam har zuwa annabi Muhammad, har annabawan da muka sani 25 da ke cikin Qur'ani da waɗanda ma ba mu sani, duka muna martaba su, muna girmama su. Wannan shine abin da musulmi ke akai. Da haka baka taɓa samun musulmi ya zagi annabi Isa ko Annabi Musa ko wani annabi ba, kuma ba zai yiwu ba in dai musulmi ne. Ina ba ta fahimta. Da haka duk annabin da muka kira za mu yi addu'a alaihi salatu wassalam, kamar da muka yi dan Mas'ud yayi. Kenan mu muna, amma me yasa mu ake zagi namu annabin? Me yasa a zagi namu annabin kuma a ce sai mu shiru? Eh, me zai sa a zagi manzon Allah mu shiru? A daina zagi shi mutum da an gane muna tashin hankali akai ba masu. Ce nake ko constitution din ya kawo aka ce za ka fa kaza, an ka kafa gidan rawa nan wajen, idan zai cutar da mutane wajen aka ce sai ka bari ko in ba sa so, ko ba haka aka ce a constitution din ba? To a za a yi mutanen kun san kuna zagi, ku zo gari irin na Sokoto, birnin Shehu, birnin da aka yi jihadi, Sokotawa jinin jihadin nan a jikin sa har yanzu ba. Eh, yaya za a zo a zagi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sannan kuma a ce wai a'a, wai ko kam ayi kamar an sha ruwa ko an tashi lafiya ba komai, wai sai dai a je a rubuta takarda a kai kotu, eh to da Allah ga wata zagi manzo Allah, ta ɗauko lauyoyi masu nektar da abin nan, a zo a zazzauna a ta surutun banza. Ina ba ta fahimci wannan abin. Inda da gaske ne majalisa take so, da gaske ake so abin nan, wannan kes ɗin ya kai a kai shi majalisar tarayya, a kai shi wajen 'yan majalisa na dokoki da na wakilai kaf, a zauna ce to a yi doka aka wani abu bai halarsa a zagi wani annabi ba. Mun yadda a sa wannan dokar, bai halarsa a zagi kowanne annabi, kuma duk wani zagi wani annabi hukuncin ki kisa, a zartar da dokar, amma ba za a yi ba. Ina ba ta fahimci wannan abun. In ka ga an je an sai wani surukutai ne kawai za a je a yi na banza da wofi. Da haka mu musulmi muna girma dukkan annabawa, kamar da kuje ke cewa dan Mas'ud sai ya ce salawatullahi wa salamu alaihi, tsira da amince Allah tabbata ga wannan annabawa din. Yake cewa darabahu qaumuhu, mutanansa sun bige shi, annabi ke ba labari, fa admauhu, suka zuban mai da jini, shine daga damu, suka zuban mai da jini. Wa huwa misahu dama an wajihi, yana share jinin daga fuskarsa. Ya ƙulu kuma yana cewa Allahumma ghafir li qaumi, ya Allah gafartawa jama'ata, fa innahum la ya'lamuna, don ba su san haƙiƙanin abin da ke kiran zuwa a gare shi ba ne. Wannan hadisin muttafaqun alaihi. Wannan kanta da mu haƙuri a fagen da awa kenan. Eh, zaka iya ga mutane gaskiya su maka duka su maka atile. Ina fata an fahimci wannan abin. Allah samu dace. Kuma malamai suka ce wannan annabin shi annabi Muhammad yake nufi. Annabi Mas'udu yana gana akan annabi Muhammad ne shi kan karan kansa. In za ku tuna da je Da'ifa, ai abin da ya faru kenan. Dangin wannan suka fasa mai kai har sai da jini yana zuba har takalmin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah samu dace.
Wa an Abi Sa'id wa Abi Hurairah radiyallahu anhuma an annabi sallallahu alaihi wasallam qala, daga Abu Sa'id da Abu Hurairah Allah ƙara masa yarda, daga manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, qala, annabi ce ma yusibul muslima min nasabin, wa ba wata wahala, nasab ita ce gajiya, nasab gajiya, ba wata gajiya da ya shafi musulmi, ka je kai faskare ka gaji, ka dawo ka ta dame ka sai ka sha Panadol. Wala wasabin, haka nan babu wata cuta da ta samu musulmi, wala hammin ko kuma bakin ciki, wala hazani ko damuwa, wala adan ko ta cuta, wala gamin ko nunkufurci, hatta shaukatu shakuha, har kaya da zai taka ta, shine ashaukatu kaya kenan, har kaya da zai taka, illa kaffara Allahu biha min khatayahu, face sai Allah madaukakin sarki ya kankare masa daga cikin laifukansa da wannan matsalar da fara. Mu duba lissafin manzon Allah tun daga kan gajiya, gajiya ma a matsayinka na musulmi tana zama kafara ga rayuwarka. Gajiya mai wa shi sa tsofaffi suka fi kowa fama da gajiya, saboda a ta kafara ga laifukansu, a ta kafara. Duk tsohon da kai shekara 70 za ga wani ya ringa sha buta, yana shan indosi, ko ba haka ba, dan rage manage abin nan. Ya shi sa za ga suna ta abin nan. To WhatsApp tana kawo kafara na zunubi. Nasab, WhatsApp cuta, rashin lafiya kawai. Haka nan hammu da huzunu da gammu duk nau'i ne na bakin ciki. Bakin cikin da kake tsammanin zuwansa bai riga ya samu ka ba, an fahimta, ana ce da shi hammu. Kun fahimta? Misali, Allah ya kiyaye, yankin nafas ai kuma takarda za su ɗauke ka. Eh, to kaga mun yana cikin damuwa, to wannan hammu yake ciki. Ina fatan fahimta. Yana tsammanin sa gammu kuma abin da misali an yi wani abu a karfaka ta karye ko wani abu, ka kana cikin damuwa ne. Huzunu kuma damuwa da misali ka rasa wani abu ne haka naka. To dukan sai ana ce da su bakin ciki, damuwa. Dukkan waɗannan abubuwa gaba ɗaya annabi ce ka ta ƙaya da zaka taka sai Allah ya kankare maka zunubi. Amma fa duka fa in haƙuri ya shiga cikin wannan abin. Allah samu dace. Malai ce alwasabu, abnakin wasab shine almarad, rashin lafiya. An fahimta? Malai ce ibn Sa'ud radiyallahu anhu, daga Abdullah dan Musa da Allah ƙara masa da ƙala ya ce dakhaltu ala nabi sallallahu alaihi wasallama, na shiga wajen manzon Allah tsira da mun Allah tabbata a gare shi, wa huwa yu'aku, alhalin yana fama da zazzaɓi. Alwa'aku shine zazzaɓi jante. Fa qultu, sai ni ce ya rasulullah, ya manzon Allah, innaka tu'aku wa'kan shadidan, kana zazzaɓi zazzaɓi mai tsanani. Qala, sai ce ajal, ƙwarai kuwa, inni u'aku kama yu'aku rajulani minkum, ni ina zazzaɓi kamar da mazaje biyu cikin ku suke zazzaɓi, ma'ana ninkin mutum biyu ake bashi. In dan adam zazzaɓin shi da a nauyin shi, gravity shi ya kai 100%, to manzo Allah shi zai yi 200 zai yi. Qultu, nace zalika anna laka ajraini, abin da yasa saboda ladan ka biyu ne, ma'ana nau'i biyu ne. Qala, sai ce ajal, zalika kazalika, abin da ka faɗa haka yake. Kuma ma min muslimin yusibuhu adan, ba wani musulmi da ta cuta ta faru da shi. Kun ga ta zage manzo Allah aka bata mana rai, to sai ya zama kafara a zuciyarmu. Na san duk musulmi ya damu akan wannan lamari din, da jahili da abin nan. Musulmin da bai damu da wannan matsalar ba kawai shine bara gurbi, gurbataccen musulmi shine bai damu da wannan ba. Ko mun gansu cikin yan boko, kun gane, da cikin ma'aikatan gwamnati, wasu 'yan takarar siyasa sun fara maganganu tsinannu da suka ga cewa za ta ɓar masu ne, suka jira cuta ɗin, suka cire magana suka fara. Inna lillahi wa inna ilaihi. Wai suna tura ta'aziyya ga wannan mata ɗin da iyalanta. Amma ba mu taɓa jin su zo suna magana cewa mutanen da aka kashe ba. Ga Fulani ana bin su, ana harba shanunsu, ana harbe su, ana cewa no more Fulani in this land. Fulani, you must go alone. Ana bi alga bido, kowa na kallo. Me suka yi su Fulani? Ba zagi kowa ba ma, kiwo kawai suke a daji da shanunsu, ba su kayan wani ba.
Amma ana bi ana kashewa, amma ban sun ce ga condolence ɗinsu ba, ba mu sun ce ga ta'aziyarsu ba, ga jajensu, ga damuwarsu ba, sai a nemo wannan ba. Ga wasu an yanke kan wasu, an ga ana gasawa, wasu kuma ga sanan a ɗaura ana nufin a kashe. Duk wayannan matsalolin ba dan mu suka ba. Ga wane ne Haruna Yelo ne kowa yake Yelo, wannan yaron da me sunan shi ne Yelo, wane Yunus Yelo, for no reason an kama shi an ɗaure shi wajen 20 years ago, shekara 20 cikin arna. Wayannan tsinanin 'yan takara ba wanda ya ce me yasa, ba wanda ya yi kaza, ba wanda ya yi kaza. Sarki musulmi shiru, kaman ba ɗan ba, kaman ba wanda yake shugabanta musulmi aka kama ba. Me yau yi? Ba abin da ya fa. Yarinya ce matured, ta gan shi tana so, ya ji tsoro ya gudu, ta biyo shi ta musulunta. Liwa musulmi ya ɗaura mai aure da ita, aka zo aka ci aka mai matsalar kidnapping, aka zo da duk waɗannan shirmammun lauyoyin da muke su, wai har aka iya defeating ɗinsu, aka da su aka ɗaure yaron nan shekara 20. Ba sarki musulmi ba mai bin kes ɗin, an yi shiru. Wai da na muka mace wata waje, ai shi ma ya laifi ne, an ce mai kai bar waje kaza ya laifi, to kuma sai a ƙyale shi dan ya laifi sai mu sallama shi. Ina annabin nan ke cewa al-mu'min akhul mu'min la yazlimu, sai ce wa la yuslimuhu. Ai musulmi bai sallama musulmi. Ina fata kun fahimci wannan abun. Allah shi kyauta. Wannan cases ne gaskiya ba a taba musulunci a ce a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin nan. Babu shakka mun da mu zagin manzon Allah zaka kuma muna jin ciwo, kuma babu shakka duniya ta ji labari za ta ɗau zafi akan wannan lamari din. Kuma mu ma muna Allah wadai da waɗanda suka yi Allah wadai da wannan abin, shine sarki musulmi, muna Allah wadai da shi. Mun faɗa a huɗuwa kuma na maimaita, muna Allah wadai da shi. Dama na ga wasu cewa ni fa na dawo da kiye shi tuni na dawo, amma wasu ne suke ganin a waye yanzu a mai biyayya wajibin da'a. Muna jiran ƴan madakhila su ba mu amsa. Yanzu wajibin da'a ne shi ma yanzu mai hukuncin wannan sarki musulmi a wajensu? Su faɗa wajibin da'a ya ce a yi Allah wadai da abin su ma su fito mu ji ƴan madakila ce Allah wadai da abin su ma mu gani. Sakarkaru kawai malam daƙiƙai. Na ba ta fahimci wannan abu. Ba abin da ya sai haɗa murkici a ganin wata, ɗaukan azumi da ajewa, kawai abin da ya iya kenan, da confusing abubuwa kawai shi kenan. Sai mutum ya zo na magana kamar abin nan. Allah shi kyauta. Da haka manzo Allah yake cewa, sai yake cewa ma min muslimin yusibuhu adan, ba wani musulmi da aza cutuwa ta safe shi, shaukatin fa ma fauqa, kaya ce ko abin da bai kai kaya ba. Anan kakka ce fa ma fauqa abin da ke saman kaya, a abin da bai kai kaya ba. Kamar da Allah ya ce inna Allah ya sai an yadriba masalan ma ba'udatan fa ma fawqaha. Malin ka ce fa ma fawqaha shine har abin da bai kai sauro ba, in Allah ya ga dama zai buga misali da shi. To wannan duk abin da musulmi a kaya ce ko abin da ke ƙasa, illa kaffara Allah biya sayyi'ati, face sai Allah kankare masa laifukansa, wa huddat anhu dhunubuhu, akakkabe masa zunubansa, kama tu haqqu shajaratu waraqaha, kamar yadda kamata haqqu shajaratu waraqaha, kamar yadda bishiya take kakkabar ganyenta in suka tsufa. Muttafaqun alaihi. Walwaqu abin da ake cewa shine magsulhuma, zafin ciwon zazzaɓi. Wakila alhuma suka ce kuma kawai zazzaɓin shine kawai abin da ake cewa alwaqu. Insha Allah ta'ala za mu ja birki sai Allah kai mako na gaba, sai mu abin nan mu tashi daga muka faɗa insha Allah. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bi baina ma'asatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bi jannataka, wa min al-yaqin ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya, wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahaytana, waj'alhu waritha minna jatharna ala man zalamana, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا لا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.